Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sayyada Ummi ta koya wa Asadus Sunnah da su Mai Dubun Isa karatu a game da littafin Shehu Ibrahim, a game da littafin Shehu Tijjani, wato Mimiya, inda suke yawan ɗauko littattafan shehunan ɗariƙa su ne musu fassarar gatari da niyyar cewa a nan shirka akai, shirka akai, shirka akai. Idan ma a manta ba, a baya gwamnatin Kano ta kama Mai Dubun Isa, a sakamakon zagin Shehu Tijjani na 'yan mota da ya yi, inda shi ma ya ɗauko littafin Mimiya ya karanta, ya ce nan Shehu Tijjani kafirci ya aikata, ya zazzage shi. Wanda a yanzu haka Asadus Sunnah shi ma yana ci gaba da ɗauko littattafan malaman ɗariƙa ya nemi su fassarar gatari. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sayyada Ummi a ji irin koya masa karatu da ta yi a cikin littafin Mimiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala al-fatih al-khatim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Muna nan dai kan baitin Shehu Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da wasu mutane ba su fahimci me Shehu Malam Tijjani yake cewa a ciki ba, da Shehu yake cewa qad kafani hubbahu dinan ila yawmil qiyam. Shehu yana magana akan san Shehu radiyallahu ta'ala anhu da bin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin ɗabi'un Shehu da halayensa. To ni sun ishe ni, soyayyar Shehu ta ishe ni in ta yin ta har zuwa ranar alƙiyama. Saboda menene abin da Shehu yake yi? In ka koma baitin baya, Shehu Malam Tijjani yana cewa ko kam ulufin min majusin aslamu duna katani, daga da yawa dubbai daga majusawa sun musulunta ba tare da yaƙi ko tashin hankali ko jihadi ba, su da kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar tarbiyya ta Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shine Shehu yake magana a kanta. Kam nasara aslamu min faidizil qutbil imami, da yawa daga nasara sun musulunta daga wannan kwaranye na faira Shehu radiyallahu ta'ala. Me kwaranye faira Shehu? Shine magana akan hasaken zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da Shehu Malam Tijjani ya ce, to tunda wannan shine aikin wannan dinuhu dinin qawiyyun da'iman duna sab, wannan shine addinin Shehu titir Shehu akan wannan yake. To tunda ku akan wannan yake, ni ko sansa ya ishe ni in tayi in tayi in tayi abin da bazan daina ba ne har zuwa ranar alkiyama. Wannan shine Shehu Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake magana a kansa, ba wai shirman da kake tunani ko wata shiririta da kake tunani Shehu Malam Tijjani yake magana a kanta ba. Sai dai Ali karamallahu wajahu yana cewa, Imamu Ali yana cewa Allah bai taɓa barin ƙasa sai ya ajiye wasu mutane guda bakwai wanda yake kallon halitta saboda wa'annan mutanen guda bakwai. Ba zai iya halakar da wa'anda suke kan ƙasar nan ba saboda mutum bakwai, kuma zai iya wa'anda suke kan ƙasar nan alfarma saboda mutum bakwai. Su da kawai nan ake magana, ana maka magana kudubul fardul jami'i ne, ba wai ana magana shiririta ko shirme ko shashanci ba. In mutum yana so ya karatu ko ya san abu, ya tafi kan buzu, malaman soro da suke karatu a kan buzu, ka tafi wurin su ka durkusa ka samu karatu, ka samu abin da ake nema a wurin. Ba ka zo baka san fassarar larabci ba, baka san me ma'ana take nufi ba. In an fassara maka fassara ɗaya ka sani, fassara ɗaya ka sani, su da ka ita ka sani, ita kake tunanin Shehu Malam Tijjani ya faɗa yake magana a kanta. Wannan mutanen ana maganar kudubul fardul jami'a, yake maganar abin da kake tunani akai ko kake zuwa da shi. Su da ka mu muna nan, wanda bai sani ba ya zo a gaya masa ga yanda abin yake. In baka sani ba zo kai tambaya a gaya maka. Na faɗa ko rubutu ne na zube ba ma waƙa ba, ko rubutun zube ne in an yi shi kaga wani abu, ai sai ka je ka tambaya wani wuri kaza me kake nufi da kaza. To balantana kuma yabo da waƙa take zuwa da irin larura, za a ce kaza, za a ɗora kaza, za a ɗora kaza. To ɗauko baitukan baya, ka ɗauko baitukan gaba, sai ka haɗa su su ba ka ma'auni.
Sai ka haɗa su su baka ma'auni. Cewa kuma almajiran Shehu ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami, wannan ba kura a cikin sa, ba na zaton hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Malaman zamani na ka anbiya ubanu Isra'ila, to me a ciki wanda ba daidai ba? So daga babu kura a cikin wannan abin, ba kura a ce in baka sani ba zo a sanar maka kafa, zo a gaya maka yadda abin yake. So daga yan da wannan nake nasiya, in baka san abu ba kar ka shige cikin mutuncin wa'anda suke da mutunci. So da cikar musuluncin kama Annabi sallallahu ya ce musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen su, bai zage su ba, bai cutar da su ba, bai musu, sun kuɓuta daga harshen sa, bai zage su ba, shine wannan musulmi a matakin shari'a ma kenan. Su da haka yan wa mu kiyaye da wannan. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Sayyada Ummi kenan aka saurara a yayin da take koya wa Mai Dubun Isa tare da su Asadus Sunnah da sauran waɗanda suke ɗauko littattafan malaman ɗariƙa su ne musu fassarar gatari da zaman cewa wai suna fidda shirka a cikin littattafan, inda kuma ba haka ba ne ba, fahimta ne ba su ba. Ba za a yi a ce abin da baka zo an koyar da ka, baka je littafin ilimi, baka je malamai sun koyar da kai ba, kuma ka zo ka ɗauka ka ce da kanka za ka yi, za ka karanta. Magana ta gaskiya, dole za a yi fassarar gatari kuwa. An ji yacca Sayyada Ummi daga ƙarshe ta fayi ta ba da sanarwar cewa duk wani wanda yake da cewa a cikin irin waɗannan littattafan na malaman ɗariƙa ya gano wani abu wanda bai gane ba, to ya zo a sanar da shi. Wannan shine magana ta gaskiya, shine mafita, ya zo a koyar da shi, a nuna masa yacce abin yake. Kuma a bisa adalci wannan shine littafi na ilimi ba a koyarsa da ka. Dole idan ka ce za ka ɗauko shi ka karanta ka fassara da ka, wallahi za a yi fassarar gatari. Zuwa ake a gaban masu wannan ahalan abin a ɗau karatu. Shine ita ma sai da in ai dan aka duba ai zuwa ta zauna a gaban malamai suka koyar da ita, shi isa ta take da confidence ta tabbatar da cewa mutanen nan masu yin irin wannan fassarar gatari suke, ga ma'anar abu, ga yacce abu yake. Wannan shine magana ta gaskiya a babin adalci, tunda Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ma ya faɗa littattafan sufaye kada mutum ya ce zai ɗauko zai karanta ya kansa ya fassara ya gane da kansa. Idan ya haka to zai fi zama zindiki, zai zama taɓaɓɓe, saboda zai yi fassarar da ba haka take ba. Ka je wajen ahalin abin su koyar su karantar da kai. Shine Ibn Taymiyyah ya ce idan sufaye suka yi magana, sufaye suna wata magana, zaka ji magana kamar mai kiɗimarwa, amma kuma magana ce mai kyau, tana da ma'ana mai kyau. Sai ka je ka zauna da su sun nuna ma tukun zaka gane ma'anarta. Wannan ita ce gaskiya. Allah ya tabbatar da mu kan gaskiya. Idan dai ana so a nuna mana mutane gaskiyar lamari, to abin da ya kamata a yi kenan, a je gaban ahalin abin a karanta. Kamar littafin likitanci ne, idan kana tunanin kai ka ji turanci, zaka bai zai yiwu ka ɗauko littafin likitanci ka ce tun da ka ci turanci za ka fassara ka gane kai ma ka fara tiyata ba. Ba zai yiwu ba, dole sai dai ka je ka zauna a gaban malaman likitocin su koyar da kai, su nuna maka ma'anar. In ba haka ba za ka yi ta kashe mutane. To haka ilimi yake. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.